Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 20 ga watan Fabrairu, shekara 2022. Kan jawabinmu ya ce iko a kalmarsa kashi na 1. Iko a kalmarsa kashi na 1. Inda aka ba mu karatu yana daga Yohana Sura 1 aya 1 zuwa 3. Yohana Sura 1 aya 1 zuwa 3. Tun fil azal akwai kalma, kalmar nan kuwa yana tare da Allah, kalmar nan kuwa Allah ne. Hakan nan tun fil azal yake tare da Allah. Dukan abubuwa sun kasance ta gare shi ne, ba kuma abin da ya kasance sai ta game da shi. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga Farawa Sura 1 aya 3. Farawa Sura 1 aya 3. Allah ya ce bari haske ya kasance, haske kuwa ya kasance. Farawa Sura 1 aya 3. Farawa Sura 1 aya 3. Allah ya ce bari haske ya kasance, haske kuwa ya kasance. Kaunataccen Ubangiji, iko a kalmarsa kashi na 1, iko a kalmarsa kashi na 1 ita ce kan jawabinmu a yau. Littafi Mai Tsarki yana cike da nasosi da za su goyi bayan iko da ke cikin kalmar Allah. Haske ya kasance ta wurin iko furtar wannan kalma ta Allah. Za mu ga wannan cikin Farawa Sura 1 aya 3. Farawa Sura 1 aya 3. Har ila yau, an halicci dukan duniya da kalmar Allah ne, wato kaunataccen Ubangiji, kalmar Allah ne Ubangiji Allah da kansa ya furta, yana faɗa tana kasancewa. Allahnmu shi ne mahaliccin sama da ƙasa, shi ne Alfa da Omega, mafari da ƙarshe, wanda ya san komi kuma ya ƙware wajen kawo abin da ba zai yiwu ba ta kasance, wato babu abin da zai gaggari Allah, abin da ga mutum ba zai yiwu ba, Allah yana iya yin shi, Allah yana iya cikata shi. Dukan iko a sama da ƙasa na Allah ne, shi ya sa ake kiransa Allah Maɗaukaki mai iko duka. Duk da yake ba shi yiwuwa kowa ya fahimci girma da ɗaukakar Allah sosai, wato duk mutum da jini da nama ne, ba za a iya fahimci iyakar girman Allah, ba za a iya fahimta ba, haka kuma ba za a iya fahimtar ɗaukakar Allah ba, amma za a iya bayyana kyakkyawar fahimtar ikonsa na halitta, hikima da ikonsa ta wurin la'akari da ayyukan hannuwansa. Wato idan muka lura da ayyukan da Ubangiji ya yi, halittarsa da sauransu, to wannan zai ba mu ɗan fahimta na ikon Ubangiji da kuma ɗaukakansa. Idan muka dubi Zabura Sura 8 aya 3 zuwa 4, Zabura Sura 8 aya 3 zuwa 4, bisa la'akarin madaukakin Allah, saboda haka a duk lokacin da yake yi, to mutum ba zai yi mamaki ba. Sai dai a yi mamaki dalilin da ya sa wani zai so ya yi hamayya da shi Ubangiji. Wato duk wani abin da Ubangiji Allah ke son yi, wannan zai iya yi kai tsaye kuma ba damuwa ba ne, ba abin shakka ba. Amma abin damuwa da shakka shine menene zai sa mutum ya yi jayayya da Ubangiji? Yaya mutum zai yi jayayya da mahaliccinsa? Tun faɗuwar mutum, wato Adamu da Hawwa'u da suka faɗa zunubi, an samu ɗan Adam yana adawa da Allah Maɗaukakin Sarki, kuma adawan nan ba ta komi ba amma illa ta cutar da kansa. An yi amfani da ɗan Adam don yin gwagwarmaya da Allah tun daga farko. Wata kula yomi za mu ga Iblis yana amfani da mutum ya juya shi ga Allah, wato ya kawo saɓani ko gaba tsakanin mutum da Allah. Kaunataccen Ubangiji, yin gwagwarmaya da Allah adawa ce mara amfani na marasa tsoron Allah ga nufin Allah, wato duk wani wanda zai jayayya da Allah, to wannan yana adawa ne wanda bata da amfani, babu riba ba. Haka kuma yana kasancewa ga mutane marasa tsoron Allah da kuma marasa bin nufin Allah. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan a cikin sunan Yesu, amin. Hakan nan gwagwarmayar salihai, wato adilai waɗanda suke bin Ubangiji da dokokin Allah yayin da suke neman yin biyayya da shi. Wato idan muka duba yayin da marasa tsoron Allah na gwagwarmaya da Allah, masu tsoron Allah gwagwarmayar su da kalmar Allah ne, domin suna so su bi dokokin Allah. Yayin da suke neman yin biyayya da ita, sai ya zamanto ba abu mai sauƙi ba ne. Kaunataccen Ubangiji, duk da haka ƙoƙarin miyagu tare da Allah yawanci, wato abin da miyagun mutane suke son yi shine sakamakon lamirin mai laifi ne. Menene ake nufi a nan? Yawanci bisa ga zunubi da mutum ya yi, sai ka ga akwai tsarguwa, wannan kuma yana kawo saɓani. Maimako a tuba a gaban Ubangiji, sai ka ga da tsarguwa ana jayayya da Ubangiji. Domin wannan, idan muka dubi Farawa Sura 4 aya 9, Farawa Sura 4 aya 9 ya ce, Ubangiji kuma ya ce wa Kayinu, "Ina Habila ɗan uwanka?" Sai Kayinu ya ansa ya ce, "Ban sani ba, ni ne mai tsaron ɗan uwana ne?" Kaunataccen Ubangiji, menene ya faru a wannan guri? Za mu ga lamirin mai laifi. Menene lamirin mai laifi a nan? Ya kashe ɗan uwansa, wato shi Kayinu ya kashe Habila. Ubangiji kuma yana masa tambaya, maimako ya tuba, sai yana tambayan Ubangiji ko shi ne mai tsaron ɗan uwansa. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan a cikin sunan Yesu, amin. Kiristoci da yawa a yau suna ƙoƙuwa, wato suna gwagwarmaya da Allah ta wajen riƙe ra'ayi da ya saɓa wa kalmar Allah. Kaunataccen Ubangiji, da yawa cikin rayuwarmu mukan samu saɓani da ra'ayi na Allah. Ga abin da dokar da Allah yake bayar, mu kuma tunaninmu daban. Allah zai ce mu biya zakka, mu kuma mu ce babu, ba daidai ba ne, ko kuma mu ki. Duk wanda ke jayayya da Allah ba zai taɓa cin nasara ba. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana duk wani ra'ayi na musu na jayayya da shi a cikin sunan Yesu. Amin. Allah ya ce a cikin Ishaya Sura 46 aya 10, Ishaya Sura 46 aya 10, Ubangiji Allah ya ce, "Shawara ta za ta tsaya, wato za ta kasance, zan kuwa aikata duk abin da na ga dama." Abin nufi a nan shine shawarar Allah ita ce kullum take da nasara, ita ce gaba. Duk wani abin da mutum zai yi ba zai ɗale shawarar Allah ba, shawarar Allah ita kaɗai za ta ci nasara. Har ila a yau, idan muka dubi Misalai Sura 19 aya 21, Misalai ko Karin Magana Sura 19 aya 21 ya ce, akwai dabaru da yawa a cikin zuciyar mutum, wato mutum kullum tunaninsa yana nan da tunani daban-daban da dabaru daban-daban, da mai kyau da mara kyau. Duk da haka, shawarar Ubangiji ce za ta tsaya. Wato mun ga littafin Misalan da muka karanta yanzu, Misalai 19 aya 21, yana marawa Ishaya 46 aya 10 baya, cewa shawarar Ubangiji ce za ta tsaya. Kaunataccen Ubangiji, kada a yi tsayayya da Ruhu Mai Tsarki, wato kada a yi jayayya da Ruhu Mai Tsarki. Ko a same ku kuna jayayya da Allah, kada kuma a yi jayayya da Allah. Abu biyu, kada mu yi jayayya da Ruhu Mai Tsarki, kada kuma mu yi jayayya da Allah. Kada mu tuba yin ƙoƙari mu kai hari ga mutanen Allah ko mu yi rashin imani. Wato ya kamata mu guji duk wani abin da zai zuga mu har mu ce za mu kai hari ga mutane waɗanda suke na Allah ne, wato salihai Ubangiji ko adilansa, ko kuma mu yi rashin imani, wato mu ja da baya daga bin Ubangiji Allah, don kada a same mu da laifin yin jayayya da Allah. Wa'annan abubuwa duk suna nuna jayayya ne ga Allah. Idan muna jayayya da mutanen Allah, muna jayayya da shi. Mu tuna lokacin da Yesu ya tambaye Shawulu, "Shawulu, Shawulu, don me kake tsananta ni?" Domin Shawulu yana jayayya da mutanen Allah. Don haka kada mu yi wannan, haka kuma kada mu ja da baya da rashin imani, haka kuma kada mu yi duk wani jayayya da Allah da kansa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherinsa, ya kiyaye mu ga haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, iko halitta na Allah Maɗaukakin Sarki yana da ƙarfi kaman da, wato Ubangiji yanda yake a jiya, haka yake a yau, haka kuma yake har fil azal. Kaunataccen Ubangiji, kuma har ila Allahnmu yana mulkin dukan al'amuran sama da kasa a yau. Shi ne babban mai iko a kan komai a sama da kuma cikin duniya har ma zuwa karkashin duniya, wato karkashin kasa gaba ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, kalmar Ubangiji ta tabbata har abada a cikin sama. Za mu ga wannan cikin Zabura Sura 119 aya 99. Zabura Sura 119 aya 99 ta tabbatar cewa kalmar Allah ita ce ta tabbata cikin sama har abada. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, addu'a da aka ba mu na cewa, Uba, ina roƙonka bari nufinka ya kasance a rayuwata, haka kuma nufinka ya kasance cikin duniya ga baki ɗaya a cikin sunan Yesu, amin. Uba, ina roƙonka bari nufinka ya kasance a rayuwata, haka kuma nufinka ya kasance cikin duniya ga baki ɗaya a cikin sunan Yesu Kiristi Ubangijinmu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, muna cin gaba da littafin Kidaya ko littafin Lissafai Sura 27 da kuma Sura 28. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, littafin Kidaya ko littafin Lissafai Sura 27 har zuwa 28. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wata sabuwar mako. Bari wannan mako ya zama mai alheri, mai wadata a rayuwarmu a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri. Mu fita domin mu je mu yi sujada tare da ‘yan uwa. Wassalam, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
In your presence.